Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai aka fahimci a wannan soyayya da suke yin ɗin babu alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen da suke yi babu alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, idan aka samu suna yin abokantaka, suna yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan abokantakan nasu ba alkhairi, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta, sai ya zama mijin yana cutar da matar, yana zaluntanta, yana ha'intanta, yana musguna mata, yana zuwa mata da irin ɗabi'u munana marasa kyau, yana zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau. Za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Yauwa, abin da ake nufi da farraƙon nan shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba, kuma sun hana 'yarsu tsayuwa da wannan saurayi amma ta ƙi, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari ai wannan yarinyar ba kamammiya ba ne kuma kun hana shi zuwa yaƙi. To za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yake zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma a'a, 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke ƙawance, sai iyayen ɗaya daga ciki suka fahimci abokiyar 'yan nan tasu ba mutumiyar kirki ba ne, suna tsoro kada ta ɓata musu 'ya. To za ku yi wannan sirrin domin ku kun raba su. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai ya zama ubangidan nan ko yana cutar da yaron ko yaron ne yake cutar ubangidan, za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi, ka hana shi yaƙi, to za ku yi wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da yawo da mutanen banza wanda ba na ƙwarai ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. Wannan sirrin farraƙo in dai an yi shi don raba saurayi da budurwa to za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji to za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace za su rabu. An yi shi don raba namiji da namiji to za.
Su rabu. Domin wannan farraƙu ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi ba. Amma in dai an yi kan, to fa za su rabu in sha Allah. To 'yan uwa, sai dai mu kamar kullum kowa ya sani, gaskiya mu a duk lokacin da muka ba da sirrin farraƙu, to gaskiya mu ba ma faɗan ga yanda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, to dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya ce zai je zai yi shi. In sha Allah shi ya sa mu ba ma faɗa dama. Yauwa, ba ma faɗan ga yanda ake har sai in mutum ya ce mana ga akan abin da yake so. In mun ga abin ya dace, saboda ko ka faɗa ma sai mun tsaya mun ga abin, eh, ya dace ko bai dace ba. In mun ga abin bai dace ba dama ba mu faɗa ma balle mutum ya yi. Yauwa shine. To 'yan uwa, sai dai kuma na haƙuri. Kuma irin mutanen Nijar, Libya, Gabon, Ghana, Algeria, Togo, Kamaru, duka muna muku fata na alkhairi da fatan kuna nan lafiya. Muna